Taimakawa Nijar don yaƙi da ta'addanci daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar hare-hare na baya-bayan nan akan iyaka da Mali. BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma rahotanni daga jihar Tilaberi a jamhuriyar Nijar na cewa 'yan bindiga sun kai hari a garin Ziban da yankin Anzuru iyaka da ƙasar Mali. Maharan sun kashe mutane da dama tare da ƙona azuzuwan makarantu da asibiti, sai dai zuwa yanzu gwamnati bata tabbatar da labarin ba. Hakan dina zuwa ne yayin da ƙasashen duniya suka fara bayyana ƙudurinsu na ƙara taimakawa jamhuriyar Nijar ɗin game da shirinta na yaƙi da ayyukan ta'addanci a ƙasar. Ƙasa ta baya-bayan nan da ta bayyana ƙudurin kawo taimako ga Nijar ɗin ita ce Belgium, ta bakin jakadanta a lokacin wata ganawa da Prime Minister ta Nijar a Yamai, babban birnin ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Jami'in diplomasiya na ƙasar Belgium a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Gaisa Brim, da farko dai ya jajanta wa al'ummar ƙasar ta Nijar baki ɗaya game da wannan hari na ta'addanci da aka kai a ƙauyukan Intazen da kuma Bakorat a yankin Tiliya da ke cikin jihar Tawa a arewacin ƙasar, iyaka da ƙasar Mali. Mr. Sebrin ya nuna alhini game da wannan hari na ta'addanci wanda ya ce ya girgiza su ainun. Ya kuma san da cewa ƙasar Belgium ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara yawan taimakon da take yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar game da takaddama da ta'addanci a cikin ƙasar. Daga cikin irin waɗannan taimako, ya sanar da zuwan dakarun ƙasar ta Belgium da tuni suke a ƙasar ta jamhuriyar Nijar cikin tsarin hulɗa na dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da ke taimakawa wajen yaƙar ta'addanci. Ta wani ɓangare kuma, ofishin jakadancin Amurka a jamhuriyar ta Nijar shi ma ya jajanta wa al'ummar ƙasar ta Nijar. Amurka ta sanar da cewa dole ne ma a dakatar da kai irin waɗannan hararen ta'addanci, tare da cewa babu wani wuri a cikin wannan duniya wayayya da rayukan jama'ar da su ji su gani ba ke salwanta ta hanyar kai irin waɗannan hararen na ta'addanci. 'Yan ta'adda, a cewa Amurka, masu kai irin waɗannan hare-hare suna yi ne domin nuna kansu ko suwa ne, wato ɓarayi ne kawai da makasa masu hidda rayukan jama'a. Wannan kira na wasu daga cikin ƙasashen duniya tare da wannan bayani na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke kammala zaman makoki na ƙasa baki ɗaya na kwanaki 3 sanadiyar hare-haren ta'addanci a yankin Tiliya da ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 138 'yan kwanaki kaɗan bayan wanda aka kai a yankin Tillabéri a wancan sati, wanda nan ma sama da rayuka 50 ne suka salwanta. A cikin sati 2 kawai mutane sama da 200 ne aka kashe kan hare-haren ta'addanci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro a jamhuriyar Nijar sai na siyasa a Najeriya, inda ake ci gaba da cece kuce akan furcin da jam'iyyar APC ta yi cewa za ta so ta shafe akalla wa'adi 9 tana mulkin ƙasar domin a ci gajiyar ta yadda ya kamata. Amma PDP, babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar, ta ce magagen barci APC ke yi. Ko da yake masana na cewa maganar na kunshe da ma'ana mai yawa. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Yobe kuma shugaban riko na jam'iyyar APC, Alhaji Mai Mala Buni ne ya yi wannan furucin lokacin da yake kaddamar da kwamitin tuntuɓar jam'iyyar, inda ya ce jam'iyyar ta yi rawar gani wajen inganta rayuwar al'umma, amma tana cike da fatan cewa kwamitin tuntuɓar zai taimaka wajen ƙarfafa jam'iyyar ta yadda za ta daɗe tana jan zaranta tare da kyautata rayuwar al'umma.
The constitution of the Strategy and Contact Committee, therefore, is to consolidate these achievements.
An kafa wannan kwamitin tuntuɓa da tsara dabaru ne domin ninka irin waɗannan nasarori da aka cimma, tare da sauke ɗawainiyar girka jam'iyya ƙaƙƙarfa wadda za ta jure wa ƙalubalen zamani. Burinmu shine a samar wa jam'iyyar martaba ta yadda za ta samu damar cin wa'adin mulki fiye da sau bakwai ko takwas ko ma tara.
To go beyond 7, 8, 9 or 7 term of office.
Idan muka samu damar yin haka, to babu shakka jam'iyyar APC za ta cimma burinta na inganta rayuwar 'yan Najeriya fiye da yadda take tsammani.
Waɗannan kalaman sun isa kunnen babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar, wato PDP, wadda ta yi zargin cewa dafe madafan iko da APC ta yi ya sanya ta mafarki. Sanata Umar Ibrahim Tsauri shine sakataren jam'iyyar na ƙasa, wanda ya ce ita ma jam'iyyar PDP ta yi irin wannan burin na shafa shekara 60 tana mulki, amma daga baya ta fahimci cewa hangen dala ba shiga birni ba ne.
Irin wannan magana mu ma mun yi ta, kuma mun ga abun da ya faru gare mu.
Don haka maganar wani mutum ya tashi ya ce maka zai yi mulki har zuwa lokaci kaza, to yana son shi gaban Allah ne, musamman mulki irin wanda APC ke mai 'yan Najeriya. Don haka mu mun sani dukkan mutum wanda ke da rai da hankali a cikin kanshi ba zai zaɓi APC ba a 2023, balle ha a ce ta ƙara yin wani wa'adi na wasu lokuta.
Su kuwa masana siyasa na ganin cewa furucin APC ko ta wace fuska aka kalle shi yana da ɗaurin ɓoye. Dr. Abubakar Kari malami ne a jami'ar Abuja wanda ya ce kalaman na iya tada ƙura.
Ita wannan aniya ta jam'iyyar APC za ta samu turjiya a wurin 'yan Najeriya. Wasu suna iya zargin wannan jam'iyya kan cewa tana so ne ta yi kane kane kuma ta tabbata a kan karagar mulki, wanda kuma shi kanshi hakan kamar wani karan tsaye ne ga tsarin demokuraɗiyya. Tunda irin demokuraɗiyyar da muke yi, akan yi zaɓuka kowane bayan shekara 4, kuma ba lallai ba ne jam'iyyar take kan mulki ta ci gaba da zama a kan karaga ba an yi zaɓe. Na biyu kuma, ba na tsammanin jam'iyya ko ma wani shugaba sai ya yi shekara da shekaru a kan karagar mulki ne kawai zai iya aiwatar da manufofinsa da kuma cimma bukatun al'umma da kuma na jam'iyya.
Yayin da jam'iyyar APC ke jinjina wa kanta tana cewa ta yi rawar gani kuma tana fatan za ta ci gaba da mulki, PDP kuma na Allah wadai. Masana na cewa 'yan Najeriya su ne alƙalai tunda sun ga kamun ludayin jam'iyyu biyun. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To tuni muka wallafa muku wani labarin a shafinmu na intanet bbchausa.com. Yanzu kuma bari mu leƙa Jamhuriyar Kamaru. Wata kotu a birnin Duwala na Kamarun ta ɗage zaman shari'ar da